Ciwon idanuwa suna zubar kuka. Zo kula da ni, da suna wanka. Ba ni ya da ke, ko za a mini duka. Amir Amira, Amir Amira, ko zan yi shekara aro aro, kallon ki bana gajiya. Ko da zan rasa kaina, sunan ki yana nan a zuciya. Idan kika yi kirana, zan zo gare ki babu turjiya.
Tabbas kowaye wannan mai taimako ne. Ba zan taɓa mantawa da wannan abin alkhairin nan ba, wanda ya taimaka wa mamana. Amma kuma ta ya zan san waye shi? Ko da ke zan yi bincike in san waye.
Ce zuciya, in kika bar ni zan sha wuya, ban da ke a nan duniya.
Wa alaikum salamu tauraruwar 'yan mata. Na san baki san da kike magana ba ko? Amma ni a wajena ina ma a ciki kasance bugun numfashi na. Ƙaunar ki ce kaɗai take tasiri a zuciyata. Burina na ga bayyanar fitar murmushi akan wannan kyakkyawar fuskar taki. Ya kuma kasance ni ne sanadin hakan. I really want to be with you forever. Saƙo daga wanda baka san shi ba.
Zo kula da ni, da suna wanka.
Ɗan bani labarin daga ciki ko yaya in ji?
Ina wannan yaron wani zaki gan shi dogo haka, Mustapha.
Ɗan aji biyar.
Eh, ɗan aji wani zaki gan shi baya dariya haka, kullum sai ki ga ya cimur, yadda kika san mahaukaciyar kura. To shi Malam Adam ya ce na je na nemo shi, shi da wannan abokin nasa wato Haidar. Tun ɗazu nake balayi in ga ina zan sa, ina ta sa ido na ina zan gan su. Sai ki ga yau ki can, gobe ki can, gata ki can, kullum ki ta ɓaɓɓalla inda suka ga dama. Ke ko ni kaina ina so na san wai shin ina suke zuwa. Shi yasa ni ma nake iyaka bakin ƙoƙarina. Kin ga ni fa ko da Malam Adam bai sa na nemo su ba, sai na yi iyaka bakin ƙoƙarina na san inda suke zuwa domin in samu in kawo miki wannan labaran. Kin gan shi can, kin ga wancan yaron da yake shirin shigowa? To shi malam ya ce in kamo. Malam Adam ba ki gani, ba zan bar shi ya tsere ba. Allah ya kama ka. Dama tun da na zo cikin makarantar nan Ko zaman aji ban yi ba, nake dubawa, nake zagayawa saƙo da lungu na ga ina kuke, tunda Malam Adam ya ce na nemo ku. Wai shin ma ina wannan ɗan uwan naka Mustapha yana ina? Ba na ganin shi.
Kai, wai dan Allah da gaske Uncle Adam ne yake neman mu? Dan Allah ka faɗa mu.
Shi ne ya ce na nemo ka, zan ma ƙarya ne?
Wani ina ma dan musun yake? Ni ban ma san inda musun yake ba, ka zo kana min wata magana musu. Yana zuwa makarantar nan kuwa? Dan Allah ban wani information akan shi.
Wato raina min hankali za ka yi. To ai kai ma Allah ne ya kama ka, tunda Allah ya kama ka kawai mu dugun zuma mu je in kai ka. Tun a tsohuwar makaranta da na duba ku na ga ba wani ma zuwa kuke sosai ba, ni ban ma ƙara ganin ku ba.
To me muka da kake zargin mu?
Sannan nan ɗin ma da aka dawo sai kuke zuwa tsilla tsilla, in ma kun zo sai ku zagaya can ku duba can ku shiga can ku fita ta can, ta inda kuke shiga ma ba ta inda kuke kai har shiga kuke ma ni inda ban taɓa gani ba. To dan haka dole na kai, to dan haka
yanzu tsaya abokina dakata.
Ni da Allah ni ka
dai rufa mun asiri mana. Dan Allah dan Annabi yanzu ne kake so in ba? Ni ka rufan asiri.
Abinda nake so, dalilin ma da yasa zan nemo ku domin wai in ji shin wai kai da Mustapha me kuke aikatawa ne har da Malam Adam yake neman ku. To kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Tun ɗazu nake mai magana ko? Kai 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 kai. Za ka dawo ne. Za ka dawo ka same ni. Ai duk wani labari da kuke ɓoye min a cikin makarantar nan ko ina yake sai na samo shi. Ku ci gaba da ɓoye mu kuma Allah sai na ka ci gaba. Ba na ku dawo koma kurin ka katsala miki rabu. Haka kin san sai haƙuri, samo irin waɗannan labaran dole sai ana shan wuya haka. Amma ki kwantar da hankalinki. Kin ga wannan labaran, kin gani yadda muke fama ko a hankali ina nan na kusa gama gyara shi in editing ɗinsa na haɗa shi guri ɗaya. Yanzu kin ga ina kama shi nan gaba ai zai dawo makarantar sai in kai wa Malam Adam ɗin. Suna nan labarai da yawa zan kawo miki. Kar ki damu. Kin ga na ji ko?
Mustapha fa.
Mustapha shi ma yana nan dole zai dawo makarantar nan. Ke idan ma Mustapha bai dawo ba har gidansu sai in bi in bibiya in je har gidansu na nemo labari a kansa, ko kuma na zazzagaya cikin ajujuwa da waɗanda suke kakkalon su in tambaye su me suke aikata.
Dama ka ga Mustapha nan?
Anti Jija, kin san me ya faru da ni jiya kuwa? Ban sani ba sai kin faɗa. Wani ne ya kira ni. Ina shigowa cikin makarantar nan. Ban san waye shi ba. Wani abun mamaki, ina ɗaga wayan. Cikin sanyayyen murya yake furta min kalaman soyayya. Wallahi abin yana raina. Tun jiya nake ta tunanin wane ne wannan.
Allah mai iko. Kuma bai gabatar miki da kansa ba?
Wallahi ni ban san shi ba. Amma dai da dukkan jin muryarsa ba ɓoyayya ba ce. Tabbas na taɓa jin muryarsa.
Ko waye wannan? Oho. To kuma waye? Daga yanzu in ya ƙara kiran ki kar ki ƙara ɗaga wayarsa. Tunda baki san waye shi ba.
Ke dai bari. Amma abin yana cikin raina.
Ai Jabir na sha wucewa za ka yi ba za ka yi min magana ba.
A'a ba, in na isa. Dama kawai bairon ki ne na ga ya waɗi, ya sa na ce bara in ɗauko miki sai in ba.
Wallahi dama ina da assignment kuma kai nake nema da Allah mu je ka ɗan duba mu.
Ok shikenan ba matsala. Na iya tafiya.
Daman na ce yau kuma bizin da zan shiga a makarantar nan sai na zo na same ki saboda wani abu ne ke cin zuciyata.
To, Allah ya sa ba laifi na yi ba.
A'a ko kaɗan, ita gimbiya yallaɓai ai ba ta laifi. Dama magana da zan gaya miki wannan ƴar uwar taki ce take matuƙar burge ni. Asma'u, musamman akan yadda take kula da mahaifiyarki. Allah ya ba ta hankali da nutsuwa sosai.
Kada dai ka ce min ka faɗa.
Ai da rana ta fito tafin hannu ba iya kare ta.
Tom shikenan, yanzu wace ɗiya gudunmawa kake so in baka?
Gudunmawarki kawai ki ba ni ta. Ki ce mata wani abokin aikin ki zai kira ta.
Wannan abu ne mai sauƙi.
Uncle Adamu, ko kai ne ka je gidanmu satin da ya wuce?
A'a. An yi rabuwa zuwa gidanku tun wata 2 da ya wuce.
Ok, na bayar wallahi kai ne.
Lafiya dai ko?
Ba komai.
To shikenan. Ni bari in je class. Ki ga mata da Allah zan kira ta.
Na gode, sai an jima.
Ya wasu
Ake ciki ne maganar ne. To kuma me kake? Zo mu je ya ake. To ne ma hankali ka tashi, ina jin ka. Me ya faru?
Ranar da na zo makarantar nan.
To ai ni zan ce ina neman ka. Me ya faru? Kai tun da aka yi abin nan har yau ban ƙara ganin ka ba, haka ake yi.
Sai hankali na tashi sosai.
To me hankalin ka ne?
Ni kawai ka bar labari, an kore ni ko ba a kore ni ba. Gaskiya. Wai ina ma magana ma kana wata dariya hawa masu girma.
Kutumar uba ni za a kora.
Ni fa hankali na fa a tashe ka. Ba ka
To kwantar da hankalinka. Dawo nan. Baka labari.
Sai mu ga dama ma zuwa kenan ko? So kai ka tashi, tashi. To bari in gaya ma abin da ya sa mu ta kora saboda mutum da muke to yanzu nan zan kira mu. Kuma ta Wato abin da kuke aikata mana kenan a makarantar nan, kuma za mu lamunci hakan ba. Zan kira mahaifin ki yanzu nan sannan za mu sallame ku daga makaranta. Dan makarantar nan ba wajen lalata ba. Abun ya kai ya kawo an koya wa ɗalibai shaye-shaye a cikin makaranta. Ina yadda ɗin yake? Na ce ma ina yadda ɗin yake?
Mun da shi, ni ban gan shi.
Bari sa Ahmad ɗin. Ina yadda ɗin yake?
Yanzu me faru?
Yanzu a ce makarantar nan tamu mai tarbiyya a ce muna da ɗalibai 'yan shaye-shaye kuma har yana ƙoƙarin koya wa yara shaye-shaye.
Adam, ka ga wancan ɗalibin da ka sanadiyar su da mu da process. Saboda iyayensu manyan mutane kuma suna da mutunci da daraja. Saboda mahaifinsu babban ɗan siyasa kawai ne kuma sai ya kora mai da.
Amma Ahmad, barnar da zai jawo mana ya fi biyan kuɗin da za mu biya na haraji na tsawon shekarun makarantar nan har abada. Ahmad, ka gane dan Allah, kada mu zamo masu sanadiyyar lalacewa 'ya'yan mutane a makarantar nan. Bayan amanar su aka ba mu, a matsayin mu tarbiyyantar da su.
Adam, sometimes kana da taurin kai, amma zan gane mai baya. Kaji. Shi kenan ta wuce, it is over. Kada ya ƙara. Look Adam, most of those rich people ba sa so a taɓa iyayensu. Ina so da ci. Amma zan gane mai gyara.
Amma gaskiya Ahmad ya aikata babban kuskure. Amma wata rana zai yi da na sani.
Sorry ɗan ga ɗaya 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 akwai sako. Allah ɗan musti. Sha kawai. Ko dai kawai in bari in je gida na sha. Da Allah can ka sha yanzu, idan ka shiga aji sai ka fi kowa ɗaukar ilimi. Daga kai sai ni, daga ni sai kai. Na rantse da Allah. Allah ɗan musti. Kawai ka ce in afka shi kenan. Me kake jira? Afka shi kawai malam.
San amintacciya ta, barka da ƙarasowa. Ina fatan dai kin ƙaraso lafiya. Kuma ina fatan ban katse miki aikin ki ba, na taso ki cikin hanzari tun daga Kaduna kuma a ɗan matsatsen lokaci.
Haba Amir, ka fi ƙarfin komai a wuri. To ya abin yake?
Cikin wannan jakar akwai dukkan wani abu da kike buƙata na aikin nan. Uniform da kuma saƙon aikin gaba ɗaya suna ciki. Sannan kuma wannan shine hotunan wayanda za ki aiki a kansu. Amira ne da Amir. Kamar yadda na miki bayani yadda aikin zai kasance, an yi komai na makarantar, ranar Litinin za ki fara zuwa. Ni dai kawai buƙata ta, ki kawo rahoto akan Amir da kuma Amira. Ina so mu dinga communicating, kina isar min da saƙo ta cikin wayar salula.
Jarumi na ke. Wannan ai ƙaramin aiki ne. Koma ɗaki ka kwanta yanda za ka dinga jin bayanai daga gurina. Kana daga kwance a ɗaki.
A yanzu ne za mu wulaƙanta ka kamar yadda ka yi wa Nawara. Hausawa suka ce, idan maye ya manta, uwar ɗiya ba ta mantuwa. Sabida haka, mu zuba mu gani.
A'a, Malam Amir, me yasa ka kira ni nursery section?
Saboda kai ka cika son ɗalibanka da yawa. So nake in kira ka nan sai mu magana ta fuskantar juna da kai.
Gaskiya ne, kamar yadda ka fi damuwa da Amira ba?
Ɗan halak. Wallahi ka san kamar magana Amira nake so in maka kuwa.
To, ina jin ka.
Wallahi Usman, ina yawan ganin Amira a cikin damuwa.
Ai dole ta shiga damuwa. Mahaifiyarta ba ta da lafiya. Kuma iya abin da Ahmad yake mata shi kaɗai ya isa ya haifar mata da damuwa.
Tabbas, tabbas Usman haka ne. Ka san me yasa na ga ka nan gurin?
Mm-mm.
Wata takarda na rubuta. Ta fita sosai. To amma ba zan je in ajiye mata a cikin desk ɗinta ba. Dole sai na nuna ma ita. Na karanta ma ita ka ji me a cikin ta.
Eh, ya kamata.
Sannan sai ka raka ni ka min gadi sai in je in ajiye mata. Bari in nuna ma takardar.
Ke ce zuciya.
Assalamu alaikum gimbiyan mata. Burina na kasance gushewar damuwarki, kuma in kasance mai sanyaya ruhinki. Amira, ina son faɗa miki cewar so nake in kasance gushewar damuwarki, in kasance mai sanyaya ruhinki a kodayaushe. Na gode da kawai baki san shi ba. Ya ga takardar mutumina?
Ta yi sosai.
Usman, kai kuma ina so ka kasance mai ƙara min ƙarfin gwiwa.
Ya zama dole ne. Kar ka manta, a cikin makarantar nan ba ni da aboki malami sai da ka shigo makarantar nan. Ya zama dole ne.
Allah ku ji nake tamkar don Amira nake rayuwa.
Uncle Amir,